Shin ko ka san cewa amfani da password guda ɗaya a cikin wayanka shi yake jawowa ka rasa duka account ɗinka? To bari ka ji dalili. Ka san cewa idan kana amfani da password ɗaya a kowane account naka na social media ko kuma na wasu apps ɗinka da suke cikin wayanka, yana saurin jawowa mutum ɗaya yana sanin password ɗinka, ya san duka wani password ɗin da yake cikin abubuwan da ya shafe ka? To wannan ina so in baka shawara ne cewa in dai za ka sa password a abu, ko da bambancin letter ɗaya ne ko kuma wani symbol guda ɗaya ne, ka dinga ƙarawa saboda kar a samu dama a shiga duka account ɗinka. Ka ga kenan in ka rasa, like for example, Facebook account ɗinka, ba lallai a ce ka rasa TikTok account ɗinka ba. Sai zamana ka bambanta password ko da ɗan kaɗan ne, saboda mene ne? Ka guji ɓarayi. Saboda in wani ya riga ya san password ɗinka guda ɗaya, ka ga ya san password ɗin duka social media accounts ɗinka kenan. Zai iya samun dama ya login a wani waya ya dinga posting abin da kai baka sani ba, ana tunanin kuma kai ne. Sai ka ga an hacking ma account, ya je ya canza username da dai sauransu. To a kiyaye, Allah dai ya kiyaye.